والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Alhamis 13 ga watan Ramadana, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan March 2025 miladiya. A wannan masallaci da yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a kusa da gidan Rediyon Express, a nan kan titin Lami da Kiristan Nasarawa GRA a birnin jihar Kano. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ƙara ba mu lafiya da lokaci domin tunatar da kayan mu a cikin littafinsa mai daɗi. Jiya mun ja faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ba mu labari da umarni kan cewar mu ambaci Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun ɗan yi guntun bayani inda muka ce insha Allah za mu ɗan ƙara bayani, sai mu ɗora a inda muka tsaya. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات.
Na'am.
ومن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana, yake cewa wadhkurullaha, ku ambaci Allah, bi takbirati, da kabarbari, inda ramil jamrati, a lokacin jifan jamra, da kuma shine ayyamut tashrik, kwanaki 3 bayan sallah, ko kuma tun daga yaumil mina, ma'ana ranar da aka kwan amina, tun daga wannan rana za a fara ambatan Allah har zuwa kwanaki uku bayan sallah. Wannan shine abin da malamai suka ce fi ayyamin ma'aduda, a cikin kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu kuma sanannu, ko kuma a aka ce a ƙididdigaggu, tunda ayyamun ma'alumat su ne sanannu, amma ayyamun ma'adudati sanannu ne, a ƙididdigaggu ne wanda ba ambace su a sana ba. To shine malamai suka ce a bisa abin da ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ayyamun ma'adudat ai ayyamut tashriqi salasa, ma'ana kwanuka ukun nan wanda yake haramun ne ai azumi a cikinsu. Manzo Allah yake cewa ayyamut tashriq hiya ayyamul akli wa shurb, ma'ana ranakun ci da sha ne, ranar babbar sallah, ranar ɗaya ga babbar sallah, ranar biyu ga babbar sallah. Kaga ranar uku kenan, tun da an yi sallah, ran da aka yi sallah ɗaya, kwashe gare biyu, kwana na uku ko kwana na biyu shine rana uku. Wannan su ne ayyamut tashrik. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a yi jifan jamra a wannan lokaci, kuma a yi ta kabarbari a wannan lokaci. Sai Allah ya ce fi yaumaini faman ta'ajjala fi yaumaini, wanda ya gaggauta a cikin kwanaki 2 ya gama, babu laifi a gare shi a cikin kwanakin jifan wato jamra da ya a cikin ayyamun tashrik din bayan jifan jamra, babu laifi a gare shi. Wanda kuma ya gaggauta a kwanaki 3 ko ya jinkirta, babu laifi shi ma gare shi. Fala isma alaihi, babu laifi gare shi, liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah a cikin sha'anona na aikin hajjinsa ga baki ɗaya. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum ilaihi tusharun, gare shi kuke komawa baki ɗaya, gare shi za a tashe ku. Allah ka samu cika da imani. Na'am.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه.
Na'am.
ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Allah ya ce wa minan nasi, lalle hakika tabbas daga cikin mutane akwai man yu'jibuka qawluhu, wanda faɗin su ko maganar su za ta baka mamaki, fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya, wa yashhadu Allah, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana sani, alama fi qalbi, abin da yake cikin zukatansu, wa huwa aladul kisab, su masu tsananin kusuma ne, masu tsananin wato ja'in ja ne da jayayya akan sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan gurin Abinda ake nufi ko abinda ake bayani a nan gurin shine wato faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato wa minan nasi, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu, akwai wanda idan suka yi magana ko idan kai magana, faɗinka abinda ka faɗa zai tayar musu da hankali, zai ba su mamaki. Wata gaba kuma ka ce daga cikin mutane akwai wanda suka yi magana, faɗinsu zai baka mamaki. Shine a nan gurin abinda malamai suke cewa wannan abu ya faru ne akan abin da ya zamanto na wato sallamawar musulmi da suka yi, suka ce su suna neman alkhairin duniya, rabbana atina fid dunya hasanata, sannan kuma suka ce wa bil akhirati hasana, a ba su a duniya kyakkyawa, a ba su a lahira kyakkyawa. To wai sai kafirai suke ja'in ja da su akan cewar har suke tuhumantar su, har suke kalubalantar su, har suke ganin wautar musulmai akan cewar sun ce Allah ya ba su a duniya kyakkyawa, ya ba su a lahira kyakkyawa. Wai dan me musulmi za su faɗi wannan faɗin? Eh, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan faɗi, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu, daga cikin mutane akwai wanda maganganun su za su baka mamaki kan mu'minai sun roki alkhairin lahira da alkhairin duniya. To sai wato munafukai suke izgili gare su, suke izgili gare su, har suke wato ainihin wato tozarci gare su, suke abin da yake na dukkanin rashin mutunci na da za a ce wai wannan an aibata musulmai saboda sun kasance suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala alkhairin duniya da lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan kenan. Wannan daga ciki aka ce kuma abin da ya bayyana shine lokacin da akwai Akanasa bin Shariki, ya kasance shi wato kafiri ne daga cikin kafirai, sai zamanto yana kalubalanta sha'anonin musulmai, har yana izgili gare su, har yana wato faɗin maganganu ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abbas yake cewa wannan magana ko wannan faɗi na Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka akan wasu munafukai wanda suke raye-raye cewar akwai daga cikin musulmi wanda aka kashe su a banza da hufi, cewar su suke wato tuhumanta su cewar sun bari wai an kashe su a banza, ba su amfani kansu ba, duniyarsu ba su ji daɗinta ba, sun bar gidajensu. Me yasa wai lokacin da faɗin annabi ya zo musu cewar su fito yaƙi suka fita? Ba su da wayo wai. To wannan shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan faɗi cewar tabbas hakika daga cikin munafukai kafirai akwai wanda idan suka yi magana, magana su za ta baka mamaki. Suna kuma masu tsananin jayayya akan abin da ka saukar ko aka saukar gare ka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba kuma suna yin jayayyar bane kadai dai, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da suke ɓoyewa a zukatansu na munafunci. Wannan shine abin da Malam Qatada da wasu daga cikin malamai suka fitar cewar ta sauka akan sha'anin munafukai maƙaryata da suke bayyana ƙaryarsu da kafircinsu da kuma suke ɓoyewa a zukatansu, amma kuma suke furtawa wasu abubuwan da bakinsu wanda ba shine kaɗai suke nufi ba. Allah ya ce wa yushhidullaha ala ma fi qalbi, Allah ya san abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu. Saboda haka mu ma duk abin da mutum ya ɓoye a zuciyarsa Allah ya sani. Ka bayyana abu ko ka ɓoye, Allah ya sani. Allah ya ce in tukubu ma fi sudurukum aw tubdu ya'lamu Allah. Idan kuka ɓoye abu ko kuka bayyana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Saboda haka ma Allah ya gaya mana cewar idan mun ɓoye alheri ya sani, idan mun ɓoye sharri ya sani. Sai ya yi umarni gare mu yake cewa abin da zai zama mana mafi sauƙi shine mu ɓoye alkhairi, mu bayyana alkhairi. Duk abin da za a yi, a yi alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan ta sauka akan munafukai. Wannan shine abin da jamhuri daga cikin malamai suka faɗa. Su kafirai suna wato ainihin izgili ga mu'minai, kuma Allah ya ce ya san abin da suke ɓoyewa. Kaga kenan ita zuciya ita ce mahallin da take ɓoye munafunci, ita ce mahallin da take ɓoye dukkanin wani makirci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake ce mana, lalle tabbas a cikin jiki akwai wata tsoka, idan salahat salahal jasadu kullu, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, wa idza fasada fasada al jasadu kullu, idan ta ɓaci ta wannan tsokar dukkan jiki ma ya ɓaci.
Manzo Allah ya ce ala wahiyar qalb, wannan tsoka ita ce zuciya. Saboda haka ya zamanto zuciya ita ce matattara dukkanin wani abu, matattara alkhairi, matattara sharri da munafunci. To Allah ka tsare mu. To amma abin da ake so mutum ya zama ya kudurce alkhairin da dukkanin abin da yake na nau'e-nau'en wannan. Eh, Allah ya sa mu dace. Eh, na'am.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa su a cikin sha'anin wannan, wa idza tawalla, idan suka juya baya, suka tafi daga gare ka, sa'a mashau suka tafi fil ardi a ban ƙasa, li yufsida fiha, dan su yi barna, wa yuhlakal harasa wan nasala, su bata abin da yake na nau'o'a na amfanin gona da danginsa. Daga cikin wato abin da yake na ɓatawa, ko su banka masa wuta, ko su zuba wasu abubuwa na ƙwayoyin cuta, ko kuma su ƙirƙiri nau'o'a na wato ainihin tsuntsaye ko dabbobi wanda za su zo su ɓata wannan amfanin gona. Tunda an samu a tarihi daga ciki ire-iren ƙasashen Yahudawa, sai su ƙirƙiri abubuwa irin nau'in fara, sai su sake su ko kuma su tura su ko su kai su ko su je su haifar da ire-irensu a ƙasa don su ɓata amfanin gonar ƙasa. To don a samu karaya arziki, to sai Allah ya ce liyufsu da fiha wa yuhlak al-harasa wan nasala, dan su ɓata amfanin gona da nau'o'a irin nasa. Wallahu la yuhibbul fasad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce baya san nau'i daga cikin ire-iren waɗannan abubuwa. Wannan malamai suka ce ta sauka ce a kan wancan da muka yi bayaninsa, wanda ya zamanto shi farkonsa sai ya musulunta. Kafin nan kuma lokacin da aka yi yaƙin Badar, shi al'akanasa kenan ibn al-Harisi, kafin a yi yaƙin Badar, lokacin yaƙin Badar har da shi aka yi yaƙin Badar, ya haɗo gaggagaggan kafirai na Ƙurashawa don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga baya kuma hakan bata faru ba, aka zo duk abin da za daga baya sai zo ya musulunta. Bayan ya musulunta an amince masa, sai ya koma cikin Madina kuma yana bata musu shukokinsu, yana dagargaza su, yana haifar musu da dukkanin wata annoba, yana kuma kashe dabbobinsu, yana kuma kashe musulmai. To sai wannan aya ta sauka cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa idza tawalla, bayan sun zo sun ce sun yi imani, sa'a sun juya baya suna tafiya fil ardi a ban ƙasa, sannan tafiyar da za su yi sun yi ta ne li yufsida fiha, dan su yi barna a ban ƙasa, wa yuhlakal harasa wan nasala, dan kuma su bata amfanin dangogin noma da sauransu. Wasu malaman suka ce alharasa a nan shine amfanin gona, wan nasala shine kuma mutane. Wasu suka ce a alharasa a nan su ne mata, wan nasala kuma 'ya'ya. To amma dai ala ayi halin magana farko ita ce cewa alharasa shine dangogi ga na gaba ɗayan amfanin gona, wala wan nasala da kuma abin da yake na wato mutane, shine sai suka kama kashe mutane, yana kashe mutane. Wannan shine abin da malamai suka faɗa a cikin wannan faɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Na'am. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, wa idza qila lahum, wa idza qila lahu, idan aka ce da su ittaqillaha, ku ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah fi fi'ilika, a cikin ayyukanka, akazatuhul izzatu, sai girman kai ya kama shi, yana jin shi kamar shi yanzu a ce wai ya ji tsoron Allah, kamar shi a ce masa wai shi yanzu ya sallama lamuransa zuwa ga Allah, bil ismi, da ɗagawa da jin cewar shi ya fice a gaya masa Allah. Fa hasbuhu, sakamakonsa jahannama. Allah ya ce ta ci jahannama, Allah ka tsare mu. Wa bisal mihad, tur da makoma, makoma ta munana, Allah ka tsare mu. To a nan gurin malamai sun yi bayani da aka ce wa idza qila lahu taqillah, da aka ce an ce da shi, idan ka ce da shi ka ji tsoron Allah, shi sa kai ma an ce da kai ka ji tsoron Allah, ka karɓa kana mai jin daɗin rai, kada kai girman kai. Idan kai girman kai nau'i ne da siffa na siffofin kafirai. Eh, in dai an ce ka ji tsoron Allah ka karɓa, shi sa za ga masu kuɗuba kuɗa ba wanda za su yi kuɗuba suna cewa usikum wa nafsi bi taqwallahi, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Kaga ashe shi tsoron Allah Wasiya ake da shi, kuma haka manzo Allah yake faɗa a kullum cewar yana mana wasiya da mu ji tsoron Allah da shi kansa. Kaga ashe wasiya da tsoron Allah abu ne wanda ya kamata a dinga yi wa juna, mu ji tsoron Allah. To amma kuma akwai wanda suke ɗaukan cewar a ji tsoron Allah a wata sigar su, ta idan ya zamanto suna da wata buƙatar su ko wani burin su da suke son ya isa, sai su ce ma ka ji tsoron Allah don su kama hankalinka ka biya musu tasu buƙata. Amma ba wai don suna nufin a ji tsoron Allah shine matuƙar abin jin tsoro ba. Wasu malaman suka ce a idan aka ce da kai ka ji tsoron Allah, an girmama ka ne. Ana nufin ka ji tsoron Allah nan da ya halicce ka, wanda ba ka da abin bautawa sai shi. To wannan shine abin da wasu malaman suka ce. Sannan aka ce idan aka ce da kai ka ji tsoron Allah, kada ka ɗau girman kai da ɗagawa. To amma su ko shi al'akanasa sai kama jin cewar an ƙasƙanta shi, an wulaƙanta shi, an ce ji tsoron Allah. A kazatu wal izzatu, sai wato izza ta kama shi. A nan gurin malamai suka ce izza saboda haka sai ta zama uku. Kasan kasan izza, izza uku ce. Ta farko akwai izza, innal izzata lillahi jami'a, kadai dai izza ga baki ɗayanta tana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai kuma inda Allah ya ce haƙiƙa izza na gare shi, innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahuna, in ji Allah. Allah ya ce innal izzata lillahi, kadai dai izza na ga Allah, wa li rasulihi, izza tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walil mu'minina, da mu'minai bayan Allah, tun daga sahabbai haka na waliyai shehinnai bayan Allah suna da izza ta addini. Walakin munafiqina, sai dai munafikai, la yafqahuna, ba za su gane haka ba, su fahimci haka ba. In an cewa ne yana da izza ta musulunci, abin a girmama ne, sai su kama kumfan baki suna dan me za a girmama ne? Ba komai ba ne sai dan izzar musulunci. Shi za yanzu a duniyar musulunci muka samu kaskanci gaba ɗaya. Amma musulunci lokacin da yake da izza, idan kafiri ya ga musulmi ba tsoronsa yake saboda izzar musulunci. To amma saboda izzar musulunci yanzu an karya ta, saboda mu mun karya kanmu, mun wulaƙanta kanmu, sai zama wanda ba musulmi ba sun daina ganin girman mu, sun daina jin tsoron mu, saboda munafunci, saboda da iskancin da su wanda suke musulmai suke irtikabinsa. To sai izza ta uku ita ce irin wannan izza ta kafirai, ta munafukai. Ko da musulmi ne yake irin wannan izza, to ya zama munafiki. Shine in da aka ce mutum ya ji tsoron Allah, sai fa akazatu wul izzatu, sai izza ta kama shi, yake jin kamar ni wannan yaron zai zo ya ce in ji tsoron Allah, ko kamar ni wannan talakan zai ce in ji tsoron Allah, ko kamar ni wannan zai ce in ji tsoron Allah, ni zai gaya Allah kaza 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 kaza. To saboda haka in an ce wa mutum ya ji tsoron Allah, sai ya gode ma Allah, an tunatar da shi Allah. Saboda haka ta faru lokacin Haruna Rashidu. Haruna Rashidu sarki ne wanda kusan a daula irin ta dauloli ba a yi kamarsa ba. Shikenan sai wani Bayahudi ya zo gurinsa neman taimako. Ya yi wata da watanni yana zuwa ya ki taimaka masa. Shikenan rannan sai zo ya zauna a bakin ƙofa daidai da lokacin da sarki Haruna Rashidu zai fito. Yana fitowa sai ya ce masa, ya amirul mu'minina ittaqillaha, ya kai sarkin mu'mine ka ji tsoron Allah. Amirul mu'minina Haruna Rashidu sai maza ya faɗo daga kan dabbarsa sai ya sujjada. Ya biya duk abin da wannan Bayahudi yake nema aka ba sa, aka biya masa bukatarsa. Sai yan fada suke tambaya, ya amiral mu'minina, mun ga ka faɗo, wannan talakan da ya zo yana ya ce ba ku ji me ya ce ba? Ya gaya mini in ji tsoron Allah, ya tuna min waccan ayat ta Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa idan aka gaya musu aka ce su ji tsoron Allah, aka zatu wul izzatu, sai izza ta kama. To ni dan jin tsoron kada wannan izzar ta kama ni, sai na faɗi na nuna Allah shine mai izzar gaba ɗaya. Ka ji sarakuna. To haka ta faru lokacin wani sarki shi ma. Wani sarki shikenan kafin zaman fada sai aka zo aka zauna. An zo an zauna, sai wani mahaukaci ya shigo, sai dai kan kujerar sarki ya zauna kafin sarki ya fito. Sarkin fada ya kama shi ya masa dukan tsiya. Shikenan nan mahaukaci ya fita waje ya zauna yana tashar kuka. Sai ga sarki nan ya fito, sai yake tambaya, ma balal rajulu, me yake damun wannan mutum? Sai wannan mahaukaci yake gaya masa, ya ce ai kawai zama ne na minti ɗaya akan kujerar sarki, Sai sarkin fada ya kama ni mun dukan tsiya. Amma ba wannan ne yake sa ni kuka ba. Na ɗan lokaci fa kaɗai na zauna akan kujerar, sarkin fada ya mun wannan duka. Ina ga kai sarki da kake zaune da akan ta na shekara da shekaru, kana zaune akan ta, ya zaka je ka ce wa Allah, ya Allah zai maka kai kuma? Sai kuka ya kama wannan sarki. Wata ruwaya ma ka ce sai da ya suma. Wata ruwaya ka ce daga ranne ya masarautar. To kaji bayan Allah dan aka tuna musu Allah suke wato nuna magashiyan cewar Allah ne a ransu. Amma yanzu ga ana gaya mutum Allah yana kai kai ka jiyo. In ana gaya mutum Allah yana ɗagawa yana izza, wannan halin fara'ina ne. Amma fara'inan ma ba waɗanda suke ƙaharina ba, jabbarina. A irin waɗanda suke masu laushi, idan aka ce musu su ji tsoron Allah sai sallama lamarinsu su miƙa shi ga Allah. Amma wanda suke masu jabbarina, masu girman kai, irin su Fir'auna, in aka ce su ji tsoron Allah, nan ma an ƙara tura su, an ƙara ziga su. Shine har Fir'auna da aka ziga shi aka ziga ya ji jin ce ba shine ma Allah. To irin wannan Allah ka tsare. In aka ce ma ka ji tsoron Allah, ka karɓi jin tsoron Allah, shine abin da ya kamata, shine matuƙa abin jin tsoro. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To in aka ce su ji tsoron Allah, sai su ƙara jin wato irtikabin sabo da zunubi yana lulluɓe su kan cewar wai kamar su da a ce su ji tsoron Allah bil ismi da sabo. Wato sai Allah ya ce fa hasbuhu, sakamakon su jahannama, shine wutar jahannama. Wanda duk za a ce ji tsoron Allah sai ya ji girman kai. Wala bi salmihad, wato wannan tir da makoma, wato shimfiɗa abin da za su yi na makomarsu ya munana. Almihad a nan gurin wato ana nufin wato shimfiɗa kenan. To amma a nan shimfiɗar shine makomarsu, azabar da za su riska. A nan ma za ka ga musamman a ƙasar mu ta Hausa, idan yaro ko wanda bai shekarunsa bai kai ba, idan ya ce wa babba ka ji tsoron Allah, sai ka ji girman kai ya kama shi. Wanda ya kai a ƙasar mu ta Hausa, saboda tsabar girman kan mafi yawan jahilan ƙasa Hausa, sallama an kai wa mutum ba zai karɓa ba. In ka ce salamu alaikum, sai ce yauwa. Wai yana jin kai baka kai mu kai mai sallama ya karɓa ba. Wannan jahilci ne lamba ɗaya. In an ma sallama aka gaishe ka, tahiyatan ce min indillahi mubarakatan tayyiba. Gaisuwa ce daga Allah, gaisuwa mai daɗi aka gaishe ka. In an ce salamu alaikum, an gaishe ka ne, an ce amincin Allah ya tabbata a gare ka, kai ma sai ka mayar da wannan gaisuwar. Shi sa Allah ya ce idan aka gaishe ka da wannan gaisuwa, fa hayyu, ka mayar da wannan gaisuwar, ko ka mayar bi ahsani min hada, wacce ta fi ta kyau ba. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatul wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haka ake so. Amma ba yan an gaishe da mutum ya ji girman kai ba, ko an gaya mutum gaskiya ya ji girman kai. Allah ka tsare. Abinda ake so nan an gaya mutum gaskiya ya ji cewa wannan an girmama shi ne. Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Wannan aya, in ji malaman tafsiri, suka ce ta sauka akan Suhaibun Rumi. Suhaibun Rumi ya kasance bawan Allah kuma talaka, kuma ɗaya daga cikin wanda aka azabtar a garin Makka. Lokacin da Suhaibun Rumi ya yi nufin tafiya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da shi wato ainihin wanda yake hannunsa ya ci ya dinga azabtar da shi, yana wulaƙanta shi, yana tozarta shi, ne masa azaba. Shikenan wata ruwa aka ce bashi ma ake binsa, sai aka ji to in ka biya bashin da ake binka sai ka samu yanci. Wata ruwayar aka ce a lokacin da Suhaibun Rumi ya zo yin hijira daga garin Madina zuwa ai daga garin Makka zuwa Madina, zai tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce da shi ai baka isa ba, dukiyar da kake takama da ita da waye din da kake nufi duk a nan ka same, sai dai ka tafi ka bar su ana ba abin da kai saka tafi da shi Madina. Shikenan sai aka yi wannan, aka bayan azabtar da shi aka ginda ya mai wannan sharadi, ya ce sai ne mun zaɓi Allah sama da dukiyoyi, mun zaɓi Allah sama da duk wani abun jin daɗin rayuwa. Ya tafi yana zuwa ga gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce da shi rabahal bai'u ya aba Yahaya, madalla da kasuwancin da ka kulla, kasuwancin ka yayi riba ya kai Abu Yahaya. Ma'ana shine faɗin Allah wa minan nasi, daga cikin mutane, Man yashri nafsuhu, akwai wanda suke sayar da kansu, ibtiga maradatillah, dan neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ra'ufun bil ibad, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ra'ufun ne, mai tausasawa ne, ma'ana mai jin kai ne, bil ibadi, ga bayinsa. Kaga wannan ya tabbata kai tsaye idan an ce ga Suhaibur Rumi ta sauka aya, tun daga yanda su yaƙin ce yake cewar Suhaibur Rumi. A wata ruwaya kuma aka ce eh, akan nasa ne, amma kafin ya je ya haɗu da Ababakar Siddiqu da Umaru ɗan Alkaddabi da Sayyidina Ali. Shikenan da suka haɗu da shi suka ce, madalla da kasuwancin ka ya Aba ya haya, kasuwancin da kai yayi kyau, yayi riba, ya kai Aba ya haya. Shi sa Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani akwai mutane da suke sallama rayuwarsu kawai don neman yardar Allah. Eh, to suna nan ire-iren su da yawa wanda ba za su lissafu ba daga cikin bayan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai wannan aya ta sauka, yana zuwa sai aka yi masa bishara da cewar Allah ya karɓi kasuwancin da ya kulla, na cewar ya sallamar da duk dukiyarsa, har ma yake ganin ya ba da rayuwarsa a kashe dan dai shi ya je ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sada mu da annabi. To saboda haka wasu malaman suka ce a wannan aya ta sauka ne akan masu umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, tunda duk wanda ya fito ya ce zai umarni da kyakkyawa sai ya yadda ya rubuta ya buga stamfi tun a gida cewar ko in mutu ko in rayu, ko a kashe ni ko in rai. Duk wanda ya tunda in na fita ta yi faɗi abin da in na gaya wani ba zai ji daɗi ba, in na daɗaɗa wani, wani zan muna na mai. To amma dama shi wa'azi mafi yawa ma muna na mutane yake. To yake cewa ka fita kai da kake wa'azi ta yi ba ka dawo ba a kashe ka. To shine Allah yake ban su masu wannan da cewar wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashri nafsuhu ibtigha'a maradatillah, akwai wanda suke sallamar da rayuwarsu gaba ɗaya suna wa'azi dan neman yardar Allah. Gaba ɗaya sun karar da rayuwarsu dan neman yardar Allah. Shine za ga ka ɗauki masu wa'azi haka suke, daga can ai can aje a kai saƙon Allah. To in ka ɗau wannan da wannan sigar shi ma za ga ya dace da aya. To wannan shine. Daga ciki kuma akwai wanda suka ce eh, hakika dai gaba ɗaya ta sauka akan Sayyidina Aliyu ne ma dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai hijira daga garin Makka zuwa Madina, ya ce wa Sayyidina Aliyu, ka shiga cikin shimfiɗa ta ka kwanta, akwai saƙon wane zai zo ya karɓa, wane zai zo akwai saƙonsa zai zo ya karɓa, da wane da wane in sun zo a ba su kaza da kaza. Ya shiga cikin bargon manzon Allah mai albarka, ya shiga cikin bargon manzon Allah mai daraja. Wai ganin cewar su kafiran Makka idan suka zo suna neman manzon Allah za su ga kamar shine a kwance, nan ku Aliyu dan Abi Talib ne. Shi sa aka ce duk saƙon manzon Allah bai ba mai darajarsa, saboda shine manzon Allah yayi izini ya shiga shimfidarsa. Aliyu dan Abi Talib gashi kaninsa ne, gashi sirikinsa ne, gashi dan uwansa ne. Aliyu dan Abi Talib karamallahu wajha. To saboda haka sai wannan aya ta sauka a kansa cewar yanzu idan kafirai suka zo ba su tsaya duba waye a ciki ba, kawai suka tsira mashi ko ka ba shi kenan sun kashe shi ba. To sai wannan aya ta sauka cewar wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashri nafsahu ibtigha'a maradatillah, akwai wanda suke sallama rayuwarsu dan neman yardar Allah. To wannan idan aka dora ta a wannan siyaki shi ma yayi. To shine abin da malaman tafsiri suka faɗa akan wannan aya. Wasu malaman suka ce ai abin da ake nufi shine idan su wanda ka ne ka ce musu ji tsoron Allah a can gurin da muka ce akazatu wal izzatu, kana cewa ittaqillah ku ji tsoron Allah, akazatu wal izzatu sai izza ta kama su, wa qatalaka su yaƙe ka. Eh, ka gani, ka ce su ji tsoron Allah da wa'azi sai su yaƙe ka, su sallama rayuwarka. To sai aka ce a nan gurin ana nufin wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Eh, to wannan shine abin da malaman tafsiri suka faɗa. Eh, shi yasa a nan gurin akwai wanda malamai da yawa daga ciki suka ce shine wannan aya ta sauka ga muminai, sahabban manzon Allah da kuma muminai gaba ɗaya. Duk wanda ya sallamar da rayuwarsa saboda addinin Allah, wannan aya tana nufin su, cewar sun sallama rayuwarsu da dukiyoyinsu da jinanansu ga baki ɗaya sun sallama sun bawa addinin Allah. Shi sa ya zamanto Wani a daga cikin mawaka yana cewa kana raibu zahar amdaka fil awwal shuru hadhihi dunya, yake cewa daga ciki ya kai wanda duniya take rudarsa, kada ka bari duniya ta ruɗe ka na barin abin da take na ruɗe-ruɗaninta, wanda zai ruɗe ka zuwa ga cewar ita gaba ɗayanta ba matabbata ba ce, wanda za ta ruɗe ka zuwa jin cewar za ta dawwama, amma daga baya sai ta yi watsi da kai. To wannan shi ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan shi ne, don haka yana da kyau mu kula duk abin da zai kai mu zuwa ga sallama lamuran mu zuwa ga Allah, sai mu sallama, domin shi ake sallama wa rayuwa gaba ɗaya da ruhi. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa mun baka rayuwar mu gaba ɗaya ya Allah, ya ilahil khaliqina, Allah ɗaya sarki, mu mun ba da fansar rayuwar mu gare ka. Haka manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Na.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fis salmi kafa, ku shiga cikin addinin Allah, ko fis salmi kafa, ku shiga cikin addinin Allah baki ɗaya, ai fil Islami, ku shiga cikin addinin Allah. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi ruɗe-ruɗin shaytani, ma'ana ruɗin da zai tsatsara muku hanyoyinsa wanda suke masu ƙayyace ku zo ku bi, to kada ku bi wannan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaytan gare ku mai bayyana kiyayya ne, ma'ana mai tsananin kiyayya ne gare ku kuma mai bayyanawa. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne akan gabaki ɗayan musulmi kan cewar su shiga addinin Allah. Wasu malaman suka ce a kamar Ibn Abbas yake cewa wannan aya ta sauka ga ahlul kitabu ne gabaki ɗaya, da ake cewa da su ya ayyuhal ladina amanu bi Musa wa Isa udkhulu fil Islami bi Muhammadun kafa, cewar ya ku waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, Annabi Musa, ku shiga cikin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku sallama lamuran ku gabaki ɗaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai izza da girman kai ta kama su. A nan gurin shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, yake cewa wallazi nafsi Muhammadun biyadihi la yasma'u bi ahadu min hadhihi al-ummati yahudiyya wala nasraniyya thumma yamutu wa lam yu'minu billadhi arsalta bihi illa kana min ashabin nar. Manzon Allah yake cewa na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu kenan ga ikonsa sallallahu alaihi wasallam, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, yake cewa babu wani wanda yake daga cikin al'ummar nan tawa, ba Yahudi ko ba Nasari, wanda zai ji kirana ko ya ji ambatona akan cewar ya zo ya imani da ni, ya ƙin imani da ni, face in ya mutu ya mutu, wuta ce makomarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gani. Saboda haka ya zamanto wajibin mu ne mu sallama lamuran mu zuwa ga cikin addinin Allah. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku ba hanyoyin shaytan. Kada ku ba hanyoyin shaytan wanda ya zamanto sai su rarraba ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka bayan wannan kuma Allah yake cewa bayan kada ku ba hanyoyin shaytan, sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Fa innahu ya'muru bil fahsha'i, domin shi shaytan yana umarni da alfasha wal munkar da aikin ki. Duk inda ka bi shaytan ka bata ka halaka. Saboda haka kada mutum ya bi hanyoyin shaytan, in ya bi shaytan ya halaka. Allah ka tsare. Allah ya ce man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i, shi shaytan yana umarni da alfasha da munkar. Shi sa in ka zauna za ka ji kawai shaidan yana ƙawata ma abubuwa na banza wanda ba su addinin ba su Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarni ba. Wannan shi ne. Saboda haka duk wanda ya bi hanyoyin shaidan ya halaka. Wannan an rawaito cewar lokacin da Abdullahi bin Salamu, cewar lokacin da kafin wannan aya ta sauka sun kasance suna karanta Attaura idan suna sallah. Suna sallah suna karanta Attaura.
Kuma idan suka aka saukar musu da faɗin Alkur'ani ba sa aiki da shi. Shikenan sai wannan aya ta sauka, la tattabi khutuwati shaytan, kada ku bi wato ainihin hanyoyin shaytan. Idan ya zama kun ce kun musulunta, to ku sallama lamuran ku zuwa ga Allah baki ɗaya da sunan kun musulunta, kada ku rarraba. Eh, na.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Fa in zalantum, idan suka wato kautar da ku, suka wato karkatar da ku a cikin wato sha'anoninku ga baki ɗaya, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan wato ainihin albayyina ya zo muku, su ne hujjoji wanda suke mabayyana, fa'alamun, ku sani, annallaha azizun, cewa Ubangiji mabuwayi ne, babu wani abu da ya wato gagarin Ubangiji ya dawo da shi ya tausasa shi zuwa ga hanya. Malamai sun yi bayani suka ce da Allah ya ce fa in zalantu, idan suka karkatar da ku gabarin hanyar daidai zuwa ga kafirci, to wato gabaki ɗayan ku mashigar ku guda ce. Min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan wato abin da yake na gaskiya ya zo gare ku. A nan suka ce idan ya zamanto ana magana ne da musulmai, to a nan gurin albayyinatu shine mu'jizatun nabi sallallahu alaihi wasallam, mu'jizozin manzon Allah. Idan kuma ana magana ne da al-kuffaru Ahlul kitabi, to min ba'di ma bayyanahu fil kitabi, bayan abin da muka bayyana muku na ambatan manzon Allah a cikin littafin. To wannan shine abin da malaman tafsiri suka ce. Bayan fa'alamu anna Allah, to kuma ku sani hakika Allah Tabaraka wa ta'ala azizun ne, mabuwayi ne. Mabuwayi ne gaban duk wani abu da yake to gabansa, duk abin da yake gaba ga Allah ba wani abu da yake ƙarfin Allah, ko ina ne ko menene. Shi yasa a nan gurin an rawaito ruwaya wata rana shi Abdullahi bin Salamu lokacin da yana koyon Alkur'ani, sai mai koya masa Alkur'ani sai a nan gaba sai ce fa inna Allaha gafurur rahim, madadin da ya ce fa inna Allaha azizu, fa alamu anna Allaha azizu, sai ce fa alamu anna Allaha gafurur rahim. Sai Abdullahi bin Salam ya ce gaskiya wannan abin da karanta ba haka ba ne, wannan ayar ba za ta zama faɗin Allah ba. Ya za a ce an saba Allah? Ya za a ce an bi rudin shedan? Ya za a ce an karkata ga barin gaskiya kuma a ce Allah mai gafara ne mai jin kai? Ai ba zai yi ba. Sai ce tabbas wannan ba faɗin Allah ba. Ana ta yana ta jayayya da mai biya masa Qur'ani, sai ga wani nan daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce zo. Aka kira shi, aka tambaye shi wannan faɗin ayar Qur'anin ya take, fa in zalaltu, sai ce ai ƙarshen ta shine fa inna Allah azizun, fa inna Allah fa'alamu anna Allah azizun, ka sani cewar Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne. Sai ce to kaji faɗin Allah ne cewar idan kun butulcewa Allah kun kafirce mai, to abu ƙarshen ayar shine ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne ga duk wanda ya saba masa sai ya masa hukuma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan shine abin da malamai suka yi bayani na.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في زلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Na. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana hal yanzuruna, shin suna sauraro ne, suna duba, yantaziruna tarikuna duhula fi, ma'ana abin da suke sauraron shiga cikin sa, illa an ta'tiyahumullahu, cewar wai sai Allah ya zo musu, minal gamami, da wani abu na daga gizagizai, shine girgije, wal mala'ikatu, da mala'iku, wa qudiyal amru, da kuma kaddararren al'amari, wa ila Allah turja'ul umur, Allah ya ce gare shi za su koma. Ma'ana kaddararren al'amarin cewar wai in ba su imani ba za su halaka, wai in ba su sallama lamarinsu ga Allah ba za su halaka. Shine abin da suke nufi, Allah ya zo musu da wani abu na daga girgije, ko a zo musu da wani abu na daga wato ainihin kaddararren al'amari. Tunda a baya mun ji faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake gaya mana cewar suna cewa sai Allah ya zo da kansa, ko kuma ita saman kanta ta taho ta rikito zuwa gare su. To kaga wannan kafirai dai ba za su yi imani ba. Shine abin da kaɗai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Kuma muka koma faɗin Allah tun a farkon Bakara, Allah yana gaya mana idan ko kai musu gargaɗi ko kar kai musu gargaɗi, ya Rasulullahi, ba za su yi imani ba.
Ko kai musu gargaɗi ko ba kai musu ba, za su imani. To kaga a nan gurin shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewar ƙarshen dai magana ba za su imani ba. Kuma abin da yake mafi bayyana, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ila Allahi turju lumur, gaba ɗayan al'amura ga Allah suke koma. Su gama iskancin, su gama kikashe, su gama duk abin da za su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewar abin da yake na wannan abubuwa da suke yi ba komai ba ne saboda zukatan sun ke kashe. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Na'am.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينات ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sal ya Muhammadu, ya annabi Muhammadu, ka tambayi bani Isra'ila, ka tambaye su, kam atainahu, nawa ne, nawa nawa ne daga cikin abinda muka basu, min ayatin, daga cikin ayoyi, bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu, ka falakil bahari, kamar wato abin da yake na tsaga ruwa da Annabi Musa yayi, wa inzalil manni wasalwa, da kuma saukar da almanni wasalwa kamar da muka bayani a tafsiran baya, da abin da yake na ni'imomi kala-kala suka canza. Fabaddaluha kufran, sai suka canza yi saboda kafirci, suka ci wannan abin da aka yi musu duk ba su gani ba, su ba za su ɗau wannan abu a matsayin ni'ima ba. Allah ya ce man yubaddil ni'matan lahi, wane ne wanda yake canza ni'imar Ubangiji, wanda yake canza sha'anin Ubangiji, min ba'di ma ja'atu, bayan ni'imar Ubangiji ta zo masa, kufuran, sai ya kafirce wa Allah. Fa inna Allah shadidul iqabi, Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin hukuma ne. Allah ne ya ce a tambayi banu Isra'ila nawa ayoyi aka sauka musu. Dama mun yi bayanin almanna da alsalwa, sannan mun yi bayanin abubuwan da suka kewaye ire-iren waɗannan. To sai Allah ya ce a tambaye su. Ma'ana kam ɗin a nan wacce take kama hankali ce, nawa nawa daga cikin ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku wanda ba za su kidayu ba, kuma sannan ku zo ku ce wai yanzu ku ba za ku yi imani ba, ku ce wai kuna sauraron a zo muku da wani abu daga cikin girgije, bayan an zo muku da wata ni'imar ma ba za ku karɓa ba. Sai Allah ya ce a gaya musu wa'ancan ni'imomin da suke cewa zo musu ne ba za a zo da shi din ba, na daga algamamun wa qudi al'amr din duk ba za a yi ba. Tunda an yi musu a baya sun ji sallama, an zo musu da shi a baya sun ce ba za su sallama ba. To sai Allah ya ce a tambaye su nawa nawa ne daga cikin ayoyin da suka zo da shi, kuma da aka zo da shi suka canza. Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, wane ne wanda yake canza daga ni'imar Ubangiji? Ai illa qaumul kuffar, sai kafirai su suke canzawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare. Allah ya ce wa yake ce wa man yubaddil ni'matallahi, wane ne wannan wanda yake canza ni'imar Ubangiji, min ba'di ma ja'atu, bayan ni'imar Ubangiji ta zo masa. Fa inna Allah, tabbas haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala shadidul iqabi, mai tsananin hukuma ne. To abin da yasa su waɗannan kafiran na zamanin manzon Allah har zuwa yau, Allah ya yi wa manzon Allah alƙawari, ya yi wa manzon Allah wato ainihin girmamawa da cewar al'ummarsa duk abin da za su yi ba za a halakar da su da irin yadda aka halakar da al'ummatan da suka gabata ba. Idan ka ɗau al'ummar Annabi Musa, an halakar da Fir'auna da ruwa. In ka ɗau haka al'ummar Annabi Isa, in ka ɗau al'ummar Annabi Nuhu, al'ummar Annabi Ibrahimu, ba wata al'umma da Allah bai mata narkon hukuma ba. Akwai al'ummar ma da aka yi mata upside down, aka mai da saman ta zama ƙasa, aka juya ta, aka kifar da ita. Al'ummar Annabi Nuhu masu yin luwaɗi. To haka kowace al'umma, amma manzon Allah, Allah ya alƙawarin duk irin irtikabin zunubin da za a yi, ba za a halakar da su da irin wannan ɗayan ba. Za a yi ta jinkirta musu ne liyaumin takshasu fihi alqulub wal absar. Ran da zukata da idan dina za su dinga zazzarowa, zuciya tana buga, hankali ya tashi, ranar alkiyama kenan. Muhdiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah ka tsare mu. Wannan rana, ranar da ranar tashin hankali ce, shine ranar da za a yi wa al'umman manzon Allah hisabi.
Ranar da za a kama kafirai da kafircinsu, ranar da za a azabtar da su, kai ba ma kafiran ba, su ma masu imanin ta kan suke. Haka Allah ya nuna mana. Manzo Allah ya ce kowa a ranar nafsi nafsi, yau mai birnin mar'u min aki wa ummihi wa abi wa sai haka haka kowa, miji zai gudu ya bar matarsa, ɗa zai gudu ya bar ubansa, uwa za ta gudu ta bar ƴarta, haka haka kowa zai gudu ya bar nasa. Kai ranar ne ma Allah yake gaya mana ranar da zaka ga mutum yana kamar maye. Allah ya ce wa mahum bisukari walakin na azaban lahi shadid. Za ga mutum yana timbele a ranar kamar kai ka ce maye yake, Allah ya ce ba maye ba ne, kawai azabar Allah ce mai raɗaɗi. To wai ma musulmin fa kenan, ina ga wanda ba musulmi ba? Mutanen kirkin ma Allah ya ce ranar za a yaye abin da yake na hijabin rana da mutum, idan aka sake ta za ta zama tsakanin kan mutum ba nisa tazarar. Makwarkwaduwar mutum tana tabarbasa saboda an fawwale rana an sake ta zuwa ga kansa ba nisa. To sai zaman to hakan ya zama daga cikin nau'o'in abin da mutum zai fuskanta a ranar alkiyama. Allah ka tsare. Na'am.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare magana gaba ɗaya ce zuyina lil ladina kafarul hayatid dunya. Ba fa komai ne ma yake rudan wannan kafircin da suke ba su kafirai illa hayatid duniya, rayuwar duniya ce kawai. Duk wanda kaga yana duniyar nan ce take rudar su, suke kafircewa Allah, suke mutuncewa Allah, suke cewa ba su imani da Allah. Ba wani abu ba ne na kayan gabas. A'a, wannan Allah ya ce zuyina lil ladina kafaru hayatid duniya, kawai an ƙawata musu duniya, tana yi musu ado ne, tana yaudarar su, tana ce musu ku zo ku zauna. Har ma bayan ta ruɗe su suna jin gidan sakata a wala ne, wa yaskaruna minal ladina amanu, sai su dinga yin isgili, suna kira, suna dan kira, suna ba'a ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, waɗannan waɗanda suka kasance a saman su ranar alkiyama, wai su ake wa ismi, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin, shi yake azarta wanda ya ga dama ba tare da kididdigawa ba. In ya ga dama sai ya baka abin da baka yi tsammani ba. To a nan gurin idan muka lura da abin da yake na da Allah ya ce zuyina lil ladina kafaru hayatid dunya, Allah ya sanya rayuwar duniya gaba ɗaya ta zama ƙaye ne da ado ga waɗanda suke kafirai. To ashe kaga ba wanda duniya za ta ruɗe shi sai kafiri. Ashe kaga ba wanda daga cikin musulmi duniya za ta ruɗe shi sai a sharare, sai kuma wanda yake marafkani. Ko da ka samu duniya jin daɗi da walwala da arziki mai tarin yawa, ba ana nufin ya ruɗe ka ba ne, ana nufin ka haɗa da shi ne ya zama sinadari na bautar ka ga Ubangiji. Wannan shine kawai abin da ake nufi. Ka samu duniya, to ka haɗa da ita duniyar ka bauta Allah. Amma sai ka ga mutum ya samu duniya yana ɗagawa, yana jin wayansa ne ya bashi, ba Ubangiji ne ya bashi ba. To in yayi wannan ya zama daga cikin kafirai, ya zama daga cikin wawaye jahilai. Shi sa ma Allah ya gaya mana innamal hayatud dunya lahawun wa la'ibun. Duniyar nan ba komai bace, menene? Wasan yara ne. Eh, ai abun da kamar wasan yara. A ce yau kana da tarin kuɗi, ka riƙe gwamna ko ka riƙe shugaban kasa, ka koma ba ka da abincin da zaka ci. Wannan ya kama da wasan yara. In ba Allah ba zai wannan? Kai ne mai kuɗin duk garin, amma yau ka zama baka da shi, ka zama fakiri, fuqara wa alal larurati. Sannan kana da tsantsar ji da ƙarfin faɗa a ji, ka zama baka da shi. Wannan ya zama abun tausayi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba komai bace rayuwar duniya, lahawun ce wa la'ib. A wani gurin yake cewa almalu wal banuna, ba dai su ne duniyar ba, takama da yaya, takama da kuɗi. Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawabun. Haka Allah ya faɗa. Yace almalu wal banuna, wannan duniya, yaya da dukiya kawai kawa ce ta rayuwar duniya, ado ne na rayuwar duniya. Amma aiki na gari, yin biyayya ga Allah Da dukiyar da jikinka da komai da lokacinka, wannan shine abin da ya fi dacewa da abin da zai kai ka zuwa ga kyakkyawar makoma. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala wani gurin yake gaya mana, wani gurin yake gaya mana ita dukiyar da 'ya'yan ma fitina ne. Ka gani? To saboda haka ya zamanto cewar abu ne mai kyau mu tsaya mu lura da wannan faɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala. Gurare da dama, hadisan manzon Allah da dama, ba kuma ana nufin kar ka nemi duniya ba ne. Manzon Allah sallama ya ce mana ku nemi duniya kamar ba za ku barta ba. Sannan kuma ku saki duniya kamar yanzu yanzu za ku mutu. Ka gani, ka nemi duniya ba laifi, ka ji daɗin duniya ba laifi, amma haka kar ya sa ka manta Allah. Wata rana sahabin manzon Allah Hanzalata sai ya zo yana kuka, yana cewa mun munafunci kanmu, mun munafukai ne. Sai na Abubakar yake tambayarsa, ya Hanzalata, me kake nufi da wannan sha'ani? Ya ce ya za a yi muje gaban manzon Allah ya gaya mana alkiyama, a yi ta zancen alkiyama, sai mu zo muna kuka, muna zubda hawaye, mun tuna wuta, mun tuna azabar Allah. Amma kuma da mun koma gidajenmu sai mu je mu yi ta jin daɗi da matanmu, muna yewa, muna waye, muna waye. Aka zo gaban manzon Allah ya ce a Hanzalata, ba haka ake nufi ba. Ai an sawware a ji daɗin rayuwa wannan daban, sannan kuma tuna duniya daban. Shi sa ba kullum a zo a yi ta zancen wuta wuta, shi ma a karatu ko wa'azi a yi ta zancen wuta bai da amfani. Kullum a'a, a taɓa ne, a taɓa duniyar sai a taɓa lahira, a taɓa aljanna, a taɓa wuta, sannan ita ma duniyar a taɓa ta. In ta kama ma wata nan a ce waƙar ɗan ƙwairo za a yi a ji wa'azi ne, ko waƙar wane ne da za a yi, tana da amfani a saurara. Karka ce kai kullum sufi ne ka taskance kanka, ba wani jiyar da kanka daɗi. Allah bai sanya duniyar haka ba. A'a, akwai gabar da za a ji daɗi, akwai gabar da kuma za a sallama lamari zuwa ga Allah. Saboda su sufaye gaba ɗaya su ne suke ƙarar da rayuwarsu ga Allah. Wannan kuma makaminsu ne, amma mu makaminmu bai kai na haka ba. Eh, dole a yi abin da yake na rayuwar duniya, amma ba sharholiya kuma da shagala da gafala. Allah ka tsare mu. Eh, wannan shine. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan faɗi yake gaya mana cewa su kafirai su suke rudin duniya, yake rudar su har ma ya tsare su zuwa ga barin ba sa tuba ga Allah. Allah ka ba mu ikon tuba. Saboda haka sai Allah ya ce wa yaskaruna, suna yin ba'a, suna ba'anta, har manzo Allah suke ba'a, ba su ƙyale shi ba. Suna cewa manzo Allah huwa uzun, wai manzo Allah kunne ne, sallallahu alaihi wasallam. Wai manzon Allah ne kunne. Wai dalilin da yasa ya zama kunne, da sahabbai sun zo sun gaya masa abu, sai manzon Allah ya ce ya karɓa. Kuma da Allah ya ce masa abu, sai ce samina wa adana, mun ji kuma mun bi. Wai sai suka sa masa huwa uzunun, wai kunne ne. Allah ya ce bal huwa uzunun khairul lahum. Allah ya ce wannan wanda suke cewa uzuni kunne manzon Allah ya fi alkhairi daga barin abu ga su gabaki ɗayan su, sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah yake gaya mana sai yau manzon Allah ba in ya zo wuce ayi sa malamai suka ce to du me yin ba'a da ɗan kira da fito da sauran irin waɗannan yana ɗaya daga cikin siffofin munafunci, yana ɗaya daga cikin siffofin jahili, tunda abubuwa ne da aka dinga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In suka ga manzon Allah sai su yi busa, in suka ga manzon Allah sai su yi mai ba'a. Shi yasa ma mai ahalari gaba ɗaya jero su ya jero su ya ce duk wannan haramun ne. Wa yarimu alaihi alkadhibu wan namimatu wal kaza wal kaza, duk ya ce haramun ne. Hal wal lamzu wal hamzu wal abasu was sukuriyatu, da ba'a da kifce da yafuce, kaga mutum ka dinga tabo na kusa da kai kana ya fita mai, kana nuna mai da ido, kana zungure, kana waye, to wannan da haramun ne. Eh, haka haka ake wa manzo Allah zamanin sa. To sai Allah ya ce duk wannan abubuwan sun gobin kafirai ne. Shi yasa mai ahalari a karatun farko ce duk wannan haramun. To Allah ka tsare, Allah ka sa mu nisance su. To saboda haka sai hadisin manzon Allah ya zo mana daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah ya ce, yana cewa manista zalla mu'minan, wanda duk yake yin isgilanci ga mumini, aw mu'minatan ko wata mumina, aw haqarahu li faqari, ko kana wulaƙanta shi, kana kyararsa, li faqarihi saboda talaucinsa, wa qillati zati yadayhi, wa qillati zati yadayhi, ko saboda wani ƙarancin abun hannu, ko saboda wani ƙarancin kyau da yake da shi, ko saboda wani ƙarancin abu, Kana mai kyara, kana hantararsa. Manzo Allah yake cewa ranar alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi wannan mutumin da yake muminai izgile da wato ainihin wato wuta, wani irin nau'i na wuta wanda Allah ya san irinsa. Allah ka gani. Wata ruwaya kuma ta ce wanda yake yin izgile ga mumina ko mumina, mumini namiji ko mumina mace, yake faɗan abun da ba haka yake a gare su ba, ran alkiyama Allah zai tashe shi, shi yana tare da waɗannan abun da yake faɗa ga waɗannan muminin ko mumina mace. To saboda haka manzo Allah ya ce babu mafi girma a gurin Allah sai bayin Allah muminai maza da muminai mata wanda suka taskance kansu ga bautar Allah. Wane mala'ikatul muqarrabina a gurin Allah? Darajarsu a gurin Allah ta kai ko ina a gurin Allah, har cikin sama an san da su, kamar yadda a cikinsu a 'ya'yansu ka san su. In an cewa na mumini ne, ɗansa 'ya'yansa gaba ɗaya sun san shi, to an fi saninsa a sama sama da sanin 'ya'yansa. Wannan muminai kenan bayan Allah. To su ake wancan ba'a. Shi sa kar ka damu dan yan duniya suna tsokanar ka, dan yan duniya su nema ba'a, ka siffanci da addinin Allah, kar ka damu, ba komai ba ne. So sun ɗauki irtikabin munafunci. Allah ka tsare. Na.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Kafin shigar mu wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina taqaw fawqahum, wanda suke saman su a ranar alkiyama su ne muminai. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah shine mai azartawa daga dukkanin wani wanda yake tunanin idan yana da kuɗi, da wanda yake tunanin daga yana da abun duniya, tunda ana maganar suna maganar ƙayi, suna yawan wanda ba su da shi izgili saboda talauci. To sai Allah ya ce shine mai azartawa. Arzikin Allah in zai bayar shi kuma baya kida yawa, zai bayar ne kwaranyawa kawai. To a nan gurin malamai suka ce wannan aya ta sauka akan Khabbabu bin al-Arat. Khabbabu dan Arat ya kasance talaka ne, talakan talaka, da shi da su Suhaibu Rumi da kuma Bilalu bin sahabin manzon Allah mai kira manzon Allah sallallahu ta sauka a kansu saboda talaucinsu, ga kuma an ɗaura musu jizya, wannan wato fansar rai daga hannun kafirai, suna azabtar da su. To sai zaman to ana yi musu izgili, wai bayan sun musulunta cewa ana yi musu izgili, kalle su talakawa, kalli Bilalu baki, kalli kaza kaza, amma wai sun je sun musulunta, ga talauci kaza kaza. Sai Allah ya ce to shine mai azabtawa wato daga abin da yake arzikin a nan. Malamai suka ce ta ce aljanna. Mutumin da ya shiga aljanna ina shi ina wani na talauci, kama maganar da muka yi jiya, wanda aka shigar da shi aka tambaye shi ka taba jin daɗi, da aka shigar da shi wuta zai ce ban taba jin daɗi ba tun da nake. Wanda aka shigar da shi aljanna aka fito da shi tambaye shi ka taba shan wahala, zai ce ban taba sha ba tun da nake. To wanda ya samu wannan arzikin me zai tuna kuma? To Allah ka babu wannan arziki, Allah kai mana gamdakatar. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa kanan nasu ummatan wahidatan, hakika al'umma ta kasance akan addini guda ɗaya, akan imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ga baki ɗayanta, ummatan wahidatan. A wata ayar kuma ummatan wahidatan qanitan lillahi hanifa. Wasu wuraren daban-daban ke. To Allah ya ce mana sun zamo akan imani, sai suka rarraba daga baya. Fa ba asallahu nabiyina, sai Allah ya turo musu annabi mubashirina, mai yin wato bishara da aljanna, wa munzirina, mai yin wato gargaɗi ga barin wanda yake bin saban Allah. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya saukan musu da littafi bil haqqi, da gaskiya, liya kuma bainan nasi, dan yayi hukunci ga abin da yake ga mutane, fi maktalafu fihi min addini, cikin abin da suka yi saɓani a cikin addini. Wa maktalafa fihi, ai ba su yi saɓani ba in ji Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sa, illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, Sai abin da wato ya zamanto na daga abin da aka saukar musu na daga ban gaskiya da ayoyi mabayyana, suka ce su ba za su suka yi saɓani a cikinsa. Allah ya ce bagaya, saboda kafirci da ƙetare iyaka, bainahum, a tsakaninsu. Fa hadallahu alladhina amanu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da waɗannan waɗanda suka yi imani, limaktalafu fihi min alhaqqi, wanda suka saba da su da kafircinsu, suka ce su Allah za su bauta, sai Allah ya shiryar da su da gaskiya zuwa tabarki wanda yake wato miƙaƙƙe. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa tabarki wanda yake miƙaƙƙe mabayyani. Allah Tabaraka wa ta'ala ka shiryar da mu zuwa tabarki wanda yake madaidaici. Insha Allah za mu tashi, za mu tsaya a wannan aya, gobe sai mu tashi a aya ta gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ka ji kan malumin mu ilmu wal Qur'an matanan wa tafsira. Allah ka yafe mana zunuban mu baki ɗaya. Allah ka rufa asirin mu a duniya, ka rufa asirin mu a lahira. Saboda haka ya zamanto dukkanin abubuwan da aka karanta abubuwa ne wanda ya kamata a ce mun lazumce su. Idan ya zamanto duniya tana ruɗan mutum, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya asarar duniya da lahira. Kamar yadda malamai suke kawowa a cikin littattafan su na zuhudu, wanda suke cewa halin duniya wa ma fiha jami'an siwa zilli yazulu ma'an nahari tafakuru aina arbabu sharaya, aina arbabu saraya wa arbabu sawafina wal ishari wa aina al-a'damuna nada wa ba'san wa aina as-sabiquna lal fakari wa aina al-qarnu ba'da al-qarni minhum min khulafa'in wa shammin wa shammil kibari ka'an lam yakhlaqu aw lam yakunu wa hal sha'u yasuna 'ala al-bawari. Yake cewa ka'an lam yakhluqu aw lam yakunu wa hal shay'un yasuna 'anil bawari. Abin da yake cewa halin duniya wa ma fiha jami'a, cewar ita wannan halin duniya, ita wannan duniyar, wa ma fiha, da abin da yake cikin ta, jami'a, akwai dawwama ne, siwa zilli, kuma bayan abin da yake na tabewa da wucewa, ya zulu ma'an nahari, da take wucewa kamar wucewar rana, kamar wucewar rana haka duniya take wucewa, take tafiya. Tafakuru ai kana tafakuran, kana yin alfahari da ita. Aina arbaba saraya, ina wato sarakuna, ubangidannin wato dawakai, su ne arbabu saraya, wanda suke hawa doki da takama da izza. Wa arbabu sawafina, wato da ubannin gidajen wato waɗanda suke kula da dawakan da doki irin na keken doki, wal ishari, da abin da yake na wato mile, ma'ana wanda suke da kuɗi da abin da yake na ɗaukaka. Wa ainal a'zamuna nadam, ina waɗanda suke masu girma, wanda an faɗe su za a ce wannan wane ne, irin kamar a ce yanzu ina su masu martaba, marigayi mai martaba sarkin Kano, Allah ya kansa. Idan kuɗi ne ana magana ce idan mulki, ina irin su Abacha, haka haka. To yake cewa wa ainal a'zamuna nadam wa ba'asa, ina suke wanda suke an gama da babu su, babu su. Wa aina sabiquna ladal fakari, ina waɗanda suka gabata tun farko, masu alfahari su Fir'auna. Wa aina alqarnu ba'da alqarni minhu, ina wanda suka shuɗe karni bayan karni, babu su, babu zancen su. Min kula fa'in, na daga magada, wa shumi, na daga wato madaukaka, alkibaru, masu girma, ka allam yukula, kamar ba a halicce su a duniyar nan, kamar ba a yi su a duniyar nan ba. Eh, awalam yakunu, shin wai ba su ne suka kasance ba? Wa har shay'un yusanu anil bawari, suka dinga gina gidaje suna ganin kamar mutuwa ba ta zo musu. Suna ina? Eh, shine ke cewa ayatan zulfata bil mali zahawan wa ma fihi yafutu min itizazi wa yatlubu dawlatan dunya jununan wa dawlatuha mukalatatul makazi wa na'anu wa kullu man fiha kasafarin nada minna dana min narhali ala wafadin jahilnaha ka'an lam naqtabirha ala tuli tahawul wan nafadi wa lam na'lam bi anna al fiha wa la tafjuru ghayru al-ikhtizadi. Yake cewa ayatan zulfata bil mali zahawa, ya kai saurayi da kake takama kake tara duniya, wa ma fiha yakutu, menene a cikin taface wato asara, min itizalin, daga abin da yake saurin gushewa, wa ya dalibu daulatar duniya, kake tara jin daɗin duniya, Jununan, saboda hauka. Wa dawlatuha mukalatatul makari, bayan ka san cikinta tare take da abubuwa masu rikitarwa, masu rudar mutum zuwa ga halaka. Wa nahnu kullu, yake cewa alhali mu din ga mu a cikinta, amma wa man fiha ka safarin, wanda suka zo cikin ta duniyar sun yi sun wuce sun shuɗe, yau babu su. Da na min nara hilun, kuma mun kusa tafiya, alawa faɗin, mun kusa shiga kabari. Allah ka sa mu cika da imani. Yake cewa jahilna ha, mun jahilci ita wannan duniya, ka allam naktabirha, kamar ba mu san hakikanin ta ita cewar mayaudariya ba ce. Ai ko mace bata kai duniya yaudara ba, babu wanda ya kai duniya yaudara. Ala tulin tahawuli, akan wato za ta ruɗe ka, tana tafiya da kai kamar kai take yi kai kadai, can sai ka ji ta watsar da kai, a ce ai ta ɗauki wani. Eh, wannan fazi da abin da yake na saurin gushewarta, kai kuma ka ƙi ka tuba ka hankalta. Walam na alam, ba mu sani ba, bi Allah nalbusa fiha, cewar mu za mu zauna a cikinta, ashe ba zama za mu yi ba, kawai ita mai yaudara ce. Wala naftari ghairu al-iqtizadi, ba wani abu ne a cikin ta na mutta ba face kawai halaka da yudi, ma dama ba kai aikin Allah ba. Allah ka tsare, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. Malaman mu ilimin wal Qur'ani matanan wa tafsirin, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka haɗa mu aladan. Iyayen malaman mu matanan wa tafsirin, Allah ka saka musu da gidan aljanna, Allah ka saka musu da gidan aljanna, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah bukatun mu na alkhairi ka biya mana, damuwoyin mu Allah ka yaye mana, kasan mu Allah ka zauna mana da ita lafiya, kowa da bukatun sa na alkhairi Allah ka biya masa. Salati 10 ga annabi. Istighfari hamdala 11. Wani kafa uku walidanmu da suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalin ya Allah ya samu cika da imani, mu tashi da imani. Wanda suka rabu na da suke raye, Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka sanya mu daga cikin yantattun bayan ka cikin wannan wata mai albarka. Allah kai ka ce a roƙe ka, muna roƙon ka ka yafe mana, ka gafarta mana ba dan halin mu, dan alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ayatul kursi kafa ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Qul huwallahu ahad. Fatiha, salatul fati, kowa da